Fitattun malaman addinin Musulunci a faɗin duniya sun fito sun fara yin suka gami da raddi mai zafi a kan batun tsarewar da aka yi wa babban malami Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a gidan yari. Malam Tijjani Yusuf Guruntum, babban malamin addini, tare da Sheikh Dr. Bello Yabo sun fito sun yi magana a kan lamarin. A wani labarin na daban kuma, sabon gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya tona asirin gwamnatin Tinubu a kan ba da tallafin 8,000 tare da bayyana wasu maganganu da za su ba kowa mamaki. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Malaman addini a faɗin Najeriya sun fara yin suka mai zafi gami da raddi a kan kullewar da aka yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi a gidan kurkuku, wanda ya ɗauki dogon lokaci a tsare a gidan kurkukun. Malamin addinin dai Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana fama da ɗauri tun watan Mayu sakamakon hukuncin da alƙali ya yanke masa a kan cewar ya rena kotu. Manyan malaman addini sun fara magana a kan lamarin, inda fitaccen malamin addinin nan Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya yi magana tare da babban malami Sheikh Dr. Bello Yabo. Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum yana cikin manyan malaman musuluncin da ake sauraro a Najeriya har ma da ƙasashen Afirka. Malamin ya soki rufe Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a wani karatu da ya yi kwanan nan da Legit Najeriya Hausa ta ci karo da shi. Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya ce babu adalci a ci gaba da tsare malamin. Jaridar Daily Trust ta ce kotu ta ba da belin malamin, amma da sharaɗin zai kawo hakimi mai digirin PhD da wani babban ɗan kasuwa da za su tsaya masa a garin Bauchi. Tsauraran sharuɗan belin da mai shari'a Malam Hussaini Turaki ya ba da su ne suka jawo har yanzu wannan malami yana tsare a gidan yari, abin da mutane suka fara suka. Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum ya ce ba ɗauri ba ne mafita, abin da ya kamata a yi shi ne a zauna da wanda suke ja da Dr. Idris. Ya ce ko Fir'auna ya ƙyale Annabi Musa alaihi salam a gasa da bokaye. Shehin malamin ya ce tun a zamanin baya idan aka samu wani wanda ya zo da wani baƙon lamari a cikin addini, ana haɗa shi ne da malamai su yi zama na ilimi. Sheikh Guruntum ya ci gaba da cewa Malam yana gidan yari a tsare, babu alƙiblar shari'ar. Menene dalili na wannan gidan yari da malam yake yi? Idan mun ɗauka cewa waɗancan kalamai da malam ya yi a tafsirin Ramadan ne suka kawo wannan matsalar, adalci shi ne a zaunar da shi a haɗa shi da malamai. Ba maganar gidan yari ba ne, tunda magana ce da ta shafi addini, to a haɗa shi da malamai. Sheikh Guruntum ya ƙara da cewa idan kuwa ba haka ba, to akwai ɓarɓashin siyasa a cikin lamarin. Tare da cewa kowa ya yarda Dutsen Tanshi mutum ne mai kishin al'umma da addininsa. Sai babban malami Sheikh Bello Yabo yana cikin wanda suka soki abin, inda Bello Yabon ya ce abin da ya faru ya tabbatar ba a dalilin karatun da Dr. Dutsen Tanshi ya yi ba ne aka kulle shi. A ra'ayin Sheikh Dr. Bello Yabo, saɓani tsakanin Bala Muhammad Ƙauran Bauchi da Malam Dr. Idris Dutsen Tanshi ne dalilin da ya jawo aka rufe shi, yana mai Allah wadai da gwamnan na Bauchi. A cewar Sheikh Bello Yabon, ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, a inda za ku ji yadda sabon gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya caccaki gwamnatin Tinubu a kan raba tallafin Naira 8,000. Sabon gwamnan ya tona asirin shirin gwamnatin tarayyar. Ga dai yadda lamarin ya kasance. Sabon gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya yi suka mai zafi ga gwamnatin tarayya a kan batun raba tallafin Naira 8,000 da gwamnatin ta ce za ta yi wa talakawa. Malam Uba Sani, a wata hira da aka yi da shi, ya yi watsi da matakin, inda ya ce an tsame kaso 70 zuwa 75 na mutanen karkara a arewa maso yamma daga shirin tallafin gaba ɗaya. Gwamnan na APC ya ƙara da cewar daga gogewarsa a matsayin ciyaman ɗin kwamitin bankuna na shekara 4 a majalisar dattawa ta tara, shakka babu shirin tallafin yaudara ce. Gwamnan na jihar Kaduna Uba Sani ya bayyana shirin ba da tallafin kuɗi na gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin yaudara. Gwamnatin Tinubu ta ba da umarnin rabawa iyalai miliyan 12 Naira 8,000 na tsawon wata 6 don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Shirin da aka jingine daga baya bayan ya sha suka a gurin 'yan Najeriya. Da yake magana a cikin wata hira da ya yi da Arise TV a daren Juma'a 21 ga watan Yuli, gwamnan na jihar Kaduna ya bayyana cewa babu wani sahihin bayani na waɗanda za su amfana da shirin. Jaridar Punch ce ta kawo rahoton.
Gwamnan ya ce, "Matsayina a kodayaushe ya kasance cewa a wannan hali da ake ciki na wahalar rayuwa da tsadar rayuwa, kar mu kawo batun rabon kuɗi a cikin tsarin. Ina ganin shirin rabon kuɗi a ganina a ra'ayina damfara ce, yaudara ce gaba ɗaya, kuma zan iya tabbatar da hakan sosai. Saboda wa kuke turawa kuɗin?" Sai dai kuma gwamnan ya bayyana cewa ya kamata gwamnati ta fara da tabbatar da ganin cewa an kula da mutanen da aka tsame daga cikin shirin kuɗin, musamman a yankin arewa maso yamma, sannan a kawo tsarin kuɗi kafin aiwatar da shirin bayar da tallafin kuɗin. Rahoton jaridar Vanguard. Gwamnan jihar Kaduna ya ci gaba da cewa, "Mu ƙara zuba ƙarin kuɗi don mu tabbatar mun buɗe musu asusu, mu sanya su a ciki. Idan ba mu yi haka ba, duk abin da muka yi, duk abin da aka yi, kuɗin zai shiga hannun da ba su dace ba ne kawai. Wannan shi ne gaskiyar zance." Hakika samun gwamnoni irin gwamnan jihar Kaduna abu ne mai wahala, domin kuwa ba kasafai ake samun gwamnoni su fito suna faɗar gaskiya haka ba. Saboda a yanda tsarin ƙasar yake, ba ko da yaushe ake samun wani ya iya fitowa ya soki gwamnati akan wani ƙuduri ba. Hakika sabon gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya zo da wani sabon salo wanda ya burge jama'a matuƙa ƙwarai da gaske. Domin kuwa gwamnan ya hasko wa mutane wani lamari da yake a rufe, ko kuma mu ce da yake a ɓoye, wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Domin kuwa ya ba da shawarwari masu amfani kuma ya nuna yana kishin talaka. Saboda a yanzu 'yan siyasa da dama ba su fiye damuwa da halin da talakawa za su shiga ba. Haka zalika ba su fiye yin magana akan wani abu wanda ya shafi damuwar talaka ba. Sukan yi magana ne gami da tada jijiyoyin wuya akan wani abu wanda ya shafe su ko kuma ya shafi mukaminsu. Amma ba wai akan damuwar talaka ba ko kuma wani hali da talakan zai shiga ciki, wannan ba damuwarsu ba ne ba. Sai dai kuma akan samu ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda suke nuna damuwa akan talakan tare da ƙoƙarin ƙwato masa haƙƙinsa. Wannan kenan. A gefe guda kuma za mu ji cewa gwamnan jihar Nasarawa AA Sule ya kare gwamnatin tarayya, ko kuma mu ce ya goyi bayan shirin wanda za a raba wa magidanta naira 8,000 domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Gwamna Sule ya yi ƙarin haske kan tallafin naira 8,000 ne yayin da ya bayyana a cikin shirin Siyasa a Yau na kafar watsa labaran Channels TV a ranar Juma'a, a daidai lokacin da ake hira da gwamnan na jihar Nasarawa AA Sule, kuma ya goyi bayan tsarin tare da kawo hujjojinsa da kuma gamsassun dalilan da yake ganin ya gamsu da su a game da rabon tallafin na naira 8,000 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙudiri niyyar bawa 'yan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.